Rabi'ul Awwal, wata 9. Samu rediyo FM ba da ciki ba, ba za a samu lasfika ba. Domin yana ciki Annabi Adamu ya fara zuwa ya gaishe shi. Yana gaishe shi, yana zuwa tukuna da ya kalli na Amina mahaifiyar Annabi, sai ya ce mata: "Assalamu alaiki ya Amina, man misulki, man yushabbihuki, ina kamanki, wace ce ma tai kama da ke Amina? Babu." Sai ta ce mashi: "Kai wane ne?" Sai ya ce: "Ni ne Adamu Abul Bashari." Sai ta tambaye shi: "Me ya kawo ka?" Sai ya ce: "Na zo in gaida ɗan da yake cikin ki ne." Kaga sai da ya nemi izini wajen mahaifiyarsa. An gane ko? Gashi shine ubanta, amma sai da ya yi ladabi ya nemi izini. Kaga sai da ya gaishe ta tukuna, Annabi dan gata. Kaga Adamu ma bai isa ya ga Annabi ba sai da ya tawassuli da Amina. A zo a ce maka tawassuli ƙarya ne. Sannan da ya ta ce mashi: "To shikenan, ka zo ka ga ɗana ne?" Ɗana ne? Ya ce eh. Sai bismillah. Sai Amina ta zauna a kujera, ta ce gashi Annabi na cikin. Sai ya ce: "Assalamu alaika." Amina na ji Annabi na ciki, ya ce mashi: "Wa alaikas salamu ya abina ya Abul Bashari." To anan in aka ce Abul Bashari, hatta Annabi dan Annabi Adam Abul Bashari. Amma idan aka koma darajar da ya fi basharu, aka koma arwahu, to Adamu dan Annabi ne. Domin Adamu Abul Bashari, Annabi kuma Abul Arwahi. Da Allah, yanzu nan ni ko kai aka ce ga wani ya mutu, sai mu gargayo kafin a kai shi ga kabari, sai mu garzayo ina yake, sai a ce ai gashi kuma, amma ya mutu. Ya ga mutum ya mutu kuma a ce gashi? Ashe jikin ba ita ce makasudi ba, ran. Ko ba haka ba? In rai ta fita shine ake cewa ka mutu. Ashe sirrin mutum rai ne. To wannan ran ita ce sirrin Manzon Allah tsakaninka da ita. Wato ana gaya maka idan ba Muhammadu a jikinka, to da kai da kashi duk ɗaya. Kawai maganan kenan. Shi yasa ma Allah ya ɓoye tsakanin shi da Annabi, to baka isa ka sani ba. Abinda za ka sani, za ka sani. Ai kaga da ya ɗauke shi ya kai shi daga Makka zuwa Kudus, tafiya a kan raƙumi kwana 30. Daga nan kuma aka gama magana, kuma an gama maganan duniya. Daga nan za a shiga maganan kuma inda za a je la kaifa wa la kaifa, za a koma sama kenan. To za a fita inda halittar 'yan adam suke. A sama ba iska, a sama ba ruwa, a sama ba fari, a sama ba baki. Duk yadda kaga sama, haka sama take, haka kuma 'yan sama suke. Yadda sama take, haka 'yan sama suke. Yadda mu kuma muke a ƙasa, yadda ƙasa take, haka mu ma muke 'yan ƙasa. An fahimta ko? To a nan Adamu ya hau sama. Ai da Annabi zai hau Kudus, Jibrilu ya zo da buraka, aka ɗauko Annabi. Bari ka ji abin mamaki. A nan sai aka haɗa shari'a da hakika. Buraka ta ɗauki Annabi daga Makka zuwa Madina, zuwa Kudus. Inda ta ɗaga ido, inda ta gani nan take ijiye kofatanta. To daga nan sai Manzon Allah da aka gama raka'a biyu, inda za a sallah, a nan ne annabawa suka fara ganin wane ne Muhammadu. In ba haka ba, ba su gan shi ba. Sun dai gan shi a ciki, amma ido da ido ba su ga Annabi ba. Sai Allah ya ce: "Zan nuna maku Muhammadin da kuka yi ta zuwa kuka gaishe shi." Kuma Muhammadin nan da Allah ya ce: "Wa iza hazallahu misaqa minan nabiyina," sai ya ce: "Wa minka wa min Nuhin," ko yawa, "wa Ibrahima wa Musa wa Isa." To yau za ku ga wannan Muhammadu. Ba su taba ganin shi ba. Sai Allah ya shirya. An ce abin da ya sa aka shirya Isra'i da Mi'raji, tsakanin ƙasa da sama aka tafka jayayya. Sama ta ce ma ƙasa ta fita, ƙasa ta ce ma sama na fiki, sama ta ce na fiki, ƙasa ta ce na fiki, sama ta ce na fiki, ƙasa ta ce na fiki. Da ta faɗa so uku, sai ƙasa ta ce: "To na ji, da me kika fi ni?"
Sai ta ce mata a ciki.